President and BP Tinubu da Kashimu.
Mai Olurobi ya gudu
President and BP Tinubu da Kashimu.
Hau. Sallau.
Ah.
Yanzu nake zuci zuci ina ce Allah ya sa ku tafi ba.
Na fi da Alhaji.
Salamu alaikum.
Gari.
Eh, wallahi ina gari.
Barka dai.
Ya gida?
Wala lafiya kala lafiya.
Adnani ne?
Wa da dani na.
Ina gajiya? Ya ƙoƙari? Kaya ne da ni za a tafi da su Lagos. Bismillah.
Alhaji, in sani ba ko kana da labarin farashin kai kaya Lagos yanzu ya tashi.
Kamar ya yaushe?
Alhaji, ai farashin komai yanzu ya yi tashin goron zabi a ƙasar nan.
To me ya haɗa ku da tashin farashin kaya, ku da kuke amfani da diesel, manyan motoci? Ya abu yana sauka lokacin da ya kamata ya sauka, ku kuma kuna ƙoƙarin tsawwalawa.
Alhaji Allah, ai idan ana babaka giwa, ai ko ƙaurin zoma ba a jiyowa. Ai da zarar fetur ya tashi, to komai da tashi ya bum. Ai sawun giwa ya take na raƙumi, Alhaji.
Ya wato shi ɗan Najeriya kenan kuka kawai ya sani. Bai san ya sauƙaƙa abu ba. Wato kuna take laifukan ku, kuna ɗora gwamnati laifi. An ɗora wa hotel, an ce kuɗi ya ƙaru lokacin da diesel ya tashi. Manyan kamfanonuwa suka ƙara kuɗi saboda diesel ya tashi. Kuma manyan motoci suka ƙara kuɗi saboda diesel ya tashi. To yanzu diesel ya sauka. Me yasa ba za ku yi ƙoƙari ku sauƙaƙa wa mutane ba? Wannan wace irin rayuwa ce?
Alhaji, ai Ai ba laifin mu ba ne ai Alhaji.
Salau.
Yanayin ne a haka. An fi faɗan laifin gwamnati fiye da alherinta.
To amma ko wannan ba adalci ba ne. To albishirinka, sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo tsari ne yadda za a sauƙaƙa wa al'umma. Ya kamata idan an sauƙaƙa mutane su fito su ce an sauƙaƙa. Idan an tsawwala ku yi raki, idan an sauƙaƙa ba za ku fito ku faɗa ba. Wannan fa yana cikin daƙile ƙoƙarin da gwamnati take fa. Kuma wala kai sallau, abuna zo nan Adnanu, zo. To ku zo gaba ɗayan ku. Wallahi ku sani, da wannan. Wallahi ku sani, wallahi ku sani. Sai fa kun kyautata kun sauƙaƙa. Wallahi Allah zai dube ku.
Alhaji, barka jin gaya maka. Mun yadda gas da abin da sun yi ƙasa, amma fetur fa ya hau sama.
Shi kuke sha ku ɗauki kayan ku tafi Lagos.
Duk abin da ka sani a ƙasar nan wallahi san yi ɗawainiya da fetur. Wannan motar kake da gani ba fetur take sha ba, amma duk abin da za a ɗauka a jikinta a kai wani guri da fetur ne. So da aka sai an yi haƙuri duka.
To ku ji dai tsoron Allah, ku sani wallahi Allah sai ya tuhume ku akan wannan abu. In ma ba da gangan kuka, in kuma da ba da gangan kuka, zo a ɗauki kayan. Bismillah.
Duk tsanani saka su a turba.